أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karo na huɗu gare ki ‘yar uwa musulma, hadithinmu na yau hadithi ne da yake magana akan wani gagarumin al'amari mai muhimmanci. An Uqba ibn Amir radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والدخول على النساء. فقال رجل من الأنصار: يا رسول الله، أفرأيت الحمو؟ قال: الحمو الموت. Wannan hadisi an karɓo ne daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Uqba bin Amir radiyallahu an, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankali, ya yi kira ga maza, iyyakum waddukhula ala nisa, a hirɗinku da shiga wurin mata, a hirɗinku da ƙoƙarin keɓancewa da mata, a hirɗinku da faɗawa mata a inda suke a keɓance a cikin gidaddajinsu ko a wasu wurare da aka tanada domin su su kaɗai. Faƙala rajulun min al-ansar, wani mutum daga cikin mutanen Madina sai yake cewa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, me kake gani game da ɗan uwan miji? Yaya abin yake game da ɗan uwan miji ta fuskar cewa an yi hani akan maza su riƙa shiga gurin mata, to ɗan uwan miji fa da zai zo ya shiga gidan yayansa ko gidan ƙaninsa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, alhamul maut, ɗan uwan miji tamkar halaka ne, tamkar mutuwa ne. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim da sauran malaman hadisi suka fitar da shi a cikin littafansu. A cikin wannan hadisi za mu fita da fa'idoji waɗanda suke taɓa rayuwarmu kai tsaye kamar haka. Daga ciki, abu na farko shine hani da aka yi mawa maza akan cewa su shiga inda mata suke a keɓance, matuƙar ba muharramansu ba ne ba, ko kuma a'a, ita mace ɗin ya zamanto ta shiga gurin da yake maza ne suke a gurin a keɓance, matuƙar waɗannan maza da suke wannan guri ba muharramanta ba ne ba. Abu na biyu shine hani da keɓancewa da mace wadda take ajnabiyya, ma'ana ba muharrama ba. Ma'ana bambancin wannan na farko, matan su kasance masu yawa ko kuma maza su kasance masu yawa mace ta shiga gurinsu. Wannan kuma mace ita kaɗai, namiji wanda yake ajnabi, wanda ma'ana aure yake halatta a tsakaninsu, ya shiga gurinta su keɓance. Abu na gaba, cewa yana daga cikin mafi haɗarin wanda zai shiga gurin mace shine yan uwan miji, cikin wanda ba dan wannan aure da take da shi da ɗan uwansu ba, to da za ta iya kasancewa halali ce a gare su. Abu na gaba, akwai nuna mana haɗari cikin abin da mutane suka saba da shi, suka mayar da shi kamar wata al'adarsu, na irin yadda ɗan uwan miji zai faɗa gidan ɗan uwansa, wani lokaci ma babu neman izini, babu tambaya, kai tsaye, saboda yana jin cewa gidan yayana ne ko gidan ƙanina ne ko wani abu makamancin haka. To wannan an nuna mana ƙarara haɗarin da hakan yake da shi a cikin wannan hadisi. A cikin wannan hadisi za mu fahimci cewa samun keɓancewa da ɗan uwan miji sama da waninsa ya fi samuwa, ma'ana ya fi bayuwa da nan da nan ya kasance a tsakanin mace da wani wanda yake ba ɗan uwan miji ba. Saboda me? Shi ɗin nan ana ganin na gida ne, na kusa ne, amma kuma wannan lasisin da yake da shi ta yanda haɗuwar take za ta iya samuwa cikin sauƙi da sauri, sai ya zamanto fitinar da za ta iya ƙulluwa a tsakani ya kasance ta fi a zamantowa mafi haɗari sama da idan waninsa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi ya nuna cewa keɓancewa da ɗan uwan miji halaka ne ga mace ta ɓangarori daban-daban. In muka fahimta za mu gani, in ma dai idan fitina ta faru a tsakani, ma'ana a faɗa aikata alfasha, ko kuma a'a, haɗuwar tasu da keɓancewar tasu ta kasance wani gurbi ne da zai sanya zargi daga wannan miji a gare ta ko a game da ɗan uwansa. Lallai mu fahimci cewa keɓancewa da ɗan uwan miji, faɗawarsa cikin gidan ɗan uwansa kai tsaye ba tare da neman izini ba, da kasancewar mace ta ɗan uwansa a cikin hijabi, dalili ne da zai iya gadar da al'amarin wanda za a zo ana da na sani a kansa. Don haka a kiyaye, a yi hattara kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja hankali a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.